Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi 21 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka taka ƙwarai da gaske, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Don kasani a gasar La Liga tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar doke Sevilla da ci 2-0 a wannan wasan da suka fafata, kuma ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya zo kan da tarihin Cristiano Ronaldo. Amma sai dai ba wani zance na maganar karya wannan tarihi ko na minti guda, la'akari da cewar yanzu gaba an riga an kammala murza wasanni a gasar cin kofin La Liga da ma ƙungiyoyin ƙasar Spaniya gabaki ɗaya a wannan shekara ta 2025, tunda tarihin dama na shekara guda ne. Yanzu sai dai a yi zancen buɗe sabon shafi ƙwarai da gaske wa Kylian Mbappe, a gani shin zai iya ne ko ba zai iya ba. Za mu dubi bayanai daga nasarar Real Madrid a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. Kafin mu nausa bayanai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙwarai da gaske, don ka sani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sha da ƙyar ƙwarai da gaske, ko a ce rawar da ta taka a mintuna 45 na biyu ya ba ta abin da take buƙata a karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea sun yi ƙoƙari mintuna 45 na biyu ƙwarai da gaske, sun mai da martani mai nagarta ƙwarai da gaske, martanin da ya dace domin ganin cewa sun tsira da wani abu mai kyau a wannan kara da suke da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Kamar da muka yi tsammani, an yi ba ta kashi a wannan kara, kuma kamar da muka yi tsammani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ma ta samu nasarar doke West Ham United cikin kwanciyar hankali a gaban Ikiwani ƙwarai da gaske a filin wasa na Etihad. City hankalinta a kwance duk da ta hau saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Arsenal ta sake kaɗo ta, Arsenal ta ƙwace gurbinta a saman teburi. Amma fa tarihi ya nuna cewa idan har ya zama da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tsinci kanta a lokacin bikin Kirsimeti a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, zancen lashe wannan gasa a ajiye shi a gefe kawai. Za mu dubi waɗannan bayanai, mu yi waiwaye adon tafiya kan alƙalmar ƙididdiga tare da tarihin da ke fitowa kan labarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Haka zalika Liverpool ita ma, kamar da ta sani, ta dangana filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, ta doke Tottenham. Wasa ne wanda ana iya cewar ƙarshen sa ya tuna mana wasu ababe wanda har yanzu ba su bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba, wasu ɗabi'unsu marasa kyau wanda har yanzu ƙungiyar ta Liverpool ba ta yi ban kwana da su ba a wannan kakan wasan. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya yayin da za mu dubi wasanni da ake shirin murza a ranar Lahadin nan ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wasa ɗaya tak a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a Villa Park. Akwai ba ta kasha wannan kara. Akwai ba ta kashi, na baka wannan tabbacin ƙwarai da gaske. A gefe guda, a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wasan da aka yi ta tafka muhawara akai, a farko ake tunanin cewa za a murza shi ne a ƙasar Amurka, yanzu dai gashi za a murza shi a ƙasar Spaniya, filin wasa na La Ceramica, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Villarreal. Za mu dubi bayani kan wannan kara har da raunin ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda tabbas an tilasta masa rasa wannan kara sakamakon rauni da ke ɗauke da shi. Duk dai zan baka cikakken bayani, za mu baka cikakken bayani insha Allah idan ka kasance tare da mu a cikin wannan faifan bidiyo da yardan Allah. Eh, ƙwarai ku da gaske. To, ba tare da ɓata lokaci ba, mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wani ne maza fara, Real Madrid ne kan ko Arsenal ne ma ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ko Liverpool gabaki ɗaya. In za mu ɗauki wasannin mataki bayan mataki kuma, to ko dai mu karkare gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kawai. Bari mu kammala gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, mu dubi Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kawai wasannin su, sai mu karkare bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi da suka murza wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma a wannan mintin, a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar da ka sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar doki Sevilla da ci 2-0. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu haka ta ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya kuma matakin maki guda. Kuma za su zuba ido a filin wasa na La Ceramica a ranar Lahadin nan domin su gani shin menene abin da zai faru. Don kasan tazara an ɗinke ta yanzu saura maki ɗaya tak.
Idan har Barcelona ta yi wani tuntuɓe, tazarar na iya kasancewa maki 2, kuma yana iya kasancewa maki 1, ko kuma a tsaya a haka inda ake ma. Komai na iya faruwa ko shakka babu. Real Madrid, wannan wasa da na kalla, na kalli karawa ne wanda Madrid nagartan 'yan wasan da da aka saba yake bata sakamako, kuma shine abin da ya bata sakamako a wannan kara. Dubu ƙwallayen da suka zira. Ƙwallon ne ɗan wasa Jude Bellingham aka saro ta daga Rodrigo da sata daka. Ƙwallon na biyu bugun da kasi mai tsaron gida ne. Maganar Thibaut Courtois ne yake tabbas Real Madrid ta samu nasara a wannan kara kamar da mai tsaron ragan ya bayyana, amma sai dai ya bayyana cewa ya kamata a ce sun taka rawa fiye da haka, kuma tabbas yana ganin cewa ƙofa abu da take domin ganin cewa sun inganta irin wannan rawa da suke taka a wasanni. Shi da kansa ya faɗa, ya ce kalli ƙwallayen da suka zara. Shi da kansa fa Courtois, ka san Courtois yana son gaskiya, zai fito ya ga maka gaskiya, baya tsoron kowa. Shine bayanin sai ya ce kalli irin ƙwallayen da suka zara, bugun kusurwa ne da kuma bugun tazara, ko in ce bugun tazara ne kai da kuma bugun da kasi mai tsaron gida. Abin da ya faɗa kenan, ya ce dan haka suna buƙatar tunkarar shekara ta 2026 ta hanyar da ya dace, ce suna buƙatar farfadowa domin ganin cewa sun taka rawa a wannan shekara, a cewar mai tsaron raga Thibaut Courtois, wanda shi ya ba da muhimmiyar gudunmawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan nasarar da samu, la'akari da cewar ya tura ƙwallaye daban-daban bayan hutun rabin lokaci saboda rawar da ƙungiyar ta Sevilla ita ma ta yi ƙoƙarin taka a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dama za ka yi tsammanin waɗannan ababen yanzu, amma abu mafi muhimmanci ga Alonso shine ya samu nasarori a wasanni. Dan nasarori, rashin nasarori a wasanni shine abin da yasa ake kunno wuta a kansa ana taimar tambayoyi. Ba wanda zai tsaya ji bayanin da zaka masa na cewar kana ƙoƙarin gina tawaga ne idan har baka samun nasarori, musamman a babbar ƙungiya irin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bayanin kenan kawai, babu wannan zancen ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Ka gane lissafin ai. Ƙungiyar ta Real Madrid tabbas wannan nasara, musamman idan kai la'akari da abin da ya faru a mintuna 45 biyu, kana iya cewar ma nasara ne mai sauƙi kawai suka samu. Sun fita ne kawai sun taka wasa shikenan cikin kwanciyar hankali ba tare da ƙungiyar ta Sevilla ta buga musu hankali ba ko minti guda, musamman la'akari da bayanin ne kan mai tsaron raga Thibaut Courtois na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Kamar yadda na gaya maka, nagartan 'yan wasa shi ya ka sakamakon Kylian Mbappe, ɗan wasa Jude Bellingham, ga kuma Rodrigo shi ma wanda ya taka muhimmiyar rawa wannan ƙwallon da ya saro, sai kuma shigowar Eduardo Camavinga. Shigar Camavinga ya nuna cewa tabbas shi ɗan ƙwallo ne wanda Real Madrid babu yadda ta iya. Da ita da Alonso a shekara ta 2026 dole ne su yi amfani da wannan ɗan wasa, saboda irin gudumar da ke ba su wajen riƙe wasanni 100% a daidai wannan lokaci a wasanni da suke fafata ko shakka babu. Kwarai ku da gaske, kaga da ya shigo inda wasan fasalin ta ya sauya gaba ki ɗaya. Ya kokarta wajen kwato ƙwallaye, ya dawo da ita ɓangaren ƙungiyar ta Real Madrid, kuma ya tabbatar da cewa an buga ƙwallon an yi telele gaji da ita. Madrid ta riƙe ƙwallon, ta yi wasa da ƙwallon sosai. Amfanin Camavinga kenan a wannan toga, kuma abin da ya bawa Real Madrid kenan ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa a gaban magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid, gaban iyaye da kakanni. Kaga Kylian Mbappe, duk da akwai lokuta da dama, ka san Thibaut Courtois ya yi bayani dalla-dalla a wannan kara wanda nace ba ma sai an tsaya na ta wani dogon jawabi a wannan kara ba gaba ki ɗaya. Courtois ya riga ya karkare magana. Shi da kansa ya ce Kylian Mbappe ya kamata a ce ya zira ƙwallaye fiye da yadda ya zira. Yace amma ba komai, ya taɓa zare ko shakka babu. Magana ya riga da ya ƙare, amma ya kamata a ce ya zira ƙwallaye fiye da waɗanda ya zira a wannan kara da Madrid ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Sevilla a wannan gasa na cin kofin La Liga. Nace Courtois babu ƙarya a maganar ka ko na minti guda. Wallahi haka zancen yake 100%. Babu wani ja, saboda in kai la'akari da damammakin da ya samu, kamar akwai wato kaguwa da ya na cewar yana so ya warware wannan tarihi, yana so ya zo kan kankan da wannan tarihi, yana so ya kafa nasa tarihin sabo. Akwai wani ƙwallo ma da ya samu wanda Vinicius Junior ya kamata ya ba, maganar gaskiya Vini ya kamata ya gara ƙwallon a ɗan wasa Kylian Mbappe ne mazari. Wataƙila ma in ya ba Vinicius Junior iya da masa da ita ya zira ƙwallon a raga saboda jama'a za su bi shi, amma Kylian Mbappe shi da kansa ya juya ya ce ke yake cewa Vinicius Junior ya yi haƙuri, saboda ya san ya kwafsa a wannan wurin 100% ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Amma a ƙarshe ana iya cewa ƙurin kus, kowa yanzu ya samu sauƙi kuma kowa ya huta. Ko da Mbappe bai zo kan kankan da wannan tarihin ba, an riga an kulle maganan wannan tarihi gabaki ɗaya. Duk da ya samu 'yar banza, bugun da kasi mai tsaron gida ka 'yar banza ce, a duk da wannan bugun da kasi mai tsaron gida ne gaskiya. Duk da na ga 'yan wasan ƙungiyar ta Sevilla suna ta korafe korafe, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar yana korafi an bashi jan katin da bai kamata a ci an bashi ba, yana ta bayani dalla dalla, gabas da yamma, kudu da arewa suna nuna bacin ransu. Amma wannan bugun da kasi mai tsaron gidan, bugun da kasi mai tsaron gida ne. Ko shi Juanlu Sanchez din da ya duka ko korafi bai ko na minti guda, Tashi kawai ya tafi saboda ya san ya kwafsa a wannan wurin 100%. Kylian Mbappe ya zara wannan bugun da kashe mai tsaron gida, wanda hakan ya tabbatar da cewa Mbappe yanzu haka ya zo kan kan da tarihin Cristiano Ronaldo na zura ƙwallo a shekara guda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wato gasanni gaba ɗaya. Shi da kansa bayan karkare wannan wasan ya bayyana jin daɗin sa 100%, inda ya bayyana cewa yanzu ya zo kan kan da ɗan wasan da yake kallo a tarihinsa na Brazil tun daga mintin farko, kamar yadda ya bayyana ɗan ƙwallon da yake son zama irinsa kenan. Ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ta Real Madrid ya tabbatar da cewa murnar da ya ta zira ƙwallo murna ce wanda ta tabbatar da cewa ya sadaukar da wannan ƙwallo ga Cristiano Ronaldo, wanda tabbas abokinsa ne kuma shine gwarzansa a duniyar ƙwallon kafa, inda ya bayyana cewa ba matuƙar daɗi ya ji ba, ko ba ƙaramar daɗi ya ji ba da ya samu nasarar zuwa kan da wannan tarihi. Kasan da ya zira bugun da kasi mai tsaron gida, an tafi ne an ji an yi su shikenan ne ƙwarai kuwa, wanda wannan ya nuna ma kai tsaye tabbas an karrama Cristiano Ronaldo ne tare da bashi kyautar wannan ƙwallo, kamar da Mbappe ya faɗa, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Mbappe bayan waɗannan bayanan nasa, shi da kansa ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din sun shirya, ya ce sun shirya za su kashe su sumar domin bajin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a shekara ta 2026. Yace za su sadaukar da rayuwarsu domin wannan baji, a cewar Kylian Mbappe, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Nace to ai shikenan, magana ya riga da ya kare, tunda har kun amince za ku sadaukar da rayukanku, ba wani dogon zance da ya wuce haka ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya, kuma shine abin da magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid suke buƙata a daidai wannan lokaci. Ka san da ake buga wasan, duk lokacin da Zaradin Husaini, Dean Huijsen da shi da Vinicius Junior suka taka ƙwallo, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suwa suke musu, suna musu ihu, suna nuna rashin jin daɗin sa da irin rawar da 'yan wasan suke taka. Nace kaji Madrid a gaban magoya bayan ƙungiyar fa kana taka wasa amma ana maka ihu saboda ba ka yin abin da magoya bayan ƙungiyar suke so. A to yanzu waɗannan magoya bayan ai ba za mu iya ba su mu abin da suke so ba, kai ma ka sani a tsakanin da Allah dai. Madrid kenan haka suke, billahi lazi. Na ga maka ni tun da aka yi Cristiano Ronaldo ihu, Ronaldo lokacin ma yana ga ya karya tarihin Raul na zira ƙwallo a tarihin Real Madrid gabaki ɗaya. Suke mar ihu suna nuna rashin jin daɗin su dangane da irin rawar da Ronaldo ke taka. Nake to Madrid sai Allah. Kawai Madrid ka bar su dai su daga su kawai lamarin su sai Allah, shikenan magana ya riga da ya kare, wallahi na ga maka. To tun daga nan na sallama musu, nake to balle kuma su kashin baya Vinicius Junior, su Dean Huijsen mamaki su tsakanin da Allah ɗaya. Duk taka ƙwallo ihu suke. An tashi a karawan an bayyana cewa Vinicius Junior ya je shafin sa na Instagram ya canja hoton da yake wannan shafi, ya saka hoton sa wanda yake da rigar ƙasar Brazil a jikin sa. Nace aikin banza aikin wofi, gobe zaka dawo da ta Madrid daga zaran ka ƙwallo sun tafa ma. Yawa Alonso da aka tambaye shi bayan wannan kara dangane da wannan kururuwa da magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid suke, Alonso yake magoya baya suna da dama a tsari da dokokin Real Madrid na su nuna ɓacin ransu da kuma jin daɗin su a kodayaushe. Nace ka gama magana, ka sai magoya baya ka gama da su, shikenan ka gama da magoya baya. Yace suna da damar da za su yi duk abin da suke so, musamman ɓangaren nuna goyon baya da kuma nuna rashin jin daɗin su kan ababen da suke faruwa. Nace to kaga wannan ya nuna wa Vinicius Junior cewar dabara rage ga mai shiga rijiya kenan. In kana so magoya baya su zuka, sai ka taka rawa a filin wasa 100%. Eh, ƙwarai ku da gaske, shine kawai gaskiyar zancen a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ba a nan zancen sai bai kare gaba ɗaya, inda ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan gabar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ita karan kanta ta sani ya kamata a ce sun inganta ababe ƙwarai da gaske a kwanaki masu zuwa. Yake yanzu sun samu isasshen lokaci da za su yi zama su duba na tsanaki kan ababe a cikin sassanin wannan ƙungiya, su huta tare da ƙoƙari na ganin cewa sun fara shekara ta 2026 a mataki mai kyau, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yake abu mafi muhimmanci a wannan kara shine samun nasara, ko Madrid ta samu wannan nasara. Alonso ya bayyana cewa Madrid ƙwarai da gaske ta sha wuya kan maganar raunukan 'yan wasa, kuma tabbas a daidai wannan lokaci da yawa daga cikin 'yan wasan sun taka wasa da raunuka a jikinsu, kuma wasu sun buga mintuna da dama wanda yana ganin ya musu yawa. Yace amma haka kowa ke gwagwarmaya da wannan ababen, kuma su ma haka za su ci gaba da gwagwarmaya da wannan kalubalen, a cewar Xabi Alonso. Alonso mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya bayyana cewa dole su inganta ababe, musamman idan an zo ga matakin karɓan ƙwallo da suke tare da riƙe wasa, inda ya bayyana cewa suna buƙatar inganta haɗakar da suke samu da kuma mamaye wasa a lokaci guda, kamar da Alonso ya bayyana. Yace yanzu haka Sun sani cewar tabbas, shi ma karan kansa ya sani cewar tabbas da yawa daga cikin 'yan wasan sun ƙure matakinsu gabaki ɗaya saboda ababe daban-daban. Ya ba da misalin 'yan wasa irin su Federico Valverde, Raul Asensio da Eduardo Camavinga, inda ya bayyana cewar tabbas bai gamsu da abin da ya gani ba gabaki ɗaya, kuma yana buƙatar ƙari a shekara ta 2026, duk da ya fahimci ƙalubale da ake fuskanta a cikin sansanin wannan ƙungiya, a cewar Xabi Alonso, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Real Madrid a daidai wannan lokaci. To, za mu jira mu gani. Yanzu dai akalla Alonso ya samu sauƙi, an tafi hutun nan, kaga zai huta. Eh, ba maganan wani ai ta maganan sallamar sa, amma ya sani in an je an dawo, ni muna zaune a ɗaki na gaya maka ni kaɗai nake wanda muke tare da shi, idan har Madrid suka kuskura, ko in ce idan har Alonso ya kuskura bai ci gasar cin kofin Super Cup ba, maganarsa a Madrid sai dai a yi labarin cewar an yi wani mai horaswa Xabi Alonso a Real Madrid kawai, sai dai a yi labari, saboda koda sun kashi ne da zammar ya gina sabuwar ƙungiya tare da kawo tsare-tsare da dokoki na zamani, ba sa ɗaukar wani uzuri da ya wuce ka kawo musu kofi. In dai har ka kofi, to haka muka san Madrid. Sai dai ba sani da ko za su canja saboda Alonso, wa ya sani? Dan ka san sun ce sun kashi ne domin ya zamanantar da abubuwa a cikin sansanin wannan ƙungiya, a cewar bayanai da suka fito. Kaga ko in har zamanantarwan ake so, ko Pep ya buƙaci kakan wasa guda, mai gidansu ma kenan gabaki ɗaya. Pep ya buƙaci kaka guda, Arteta ya buƙaci kaka biyu uku kafin Arsenal ta fara fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ma tukuna. Amorim har yanzu gwagwarmaya da ake da shi a cikin sansanin Man U. Maresca ma kame kame ne, kamanta Arne Slot ya lashe kofi kakar ta farko, amma yanzu kaga irin wahalar da suke sha. Ai dole sai ka sha wannan wahalar dan ka gina abinka. In ka tashi cin daɗin ka ci guminka kamar da su Arteta suke cin guminsu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Flick ne da ya zo cikin shekara guda ya shirya tawaga da ta yi bala'i gabaki ɗaya. Yau amma shi ɗin ma ya samu 'yan wasa ne wanda tawaga da take ɗauke da 'yan wasa gogaggu da kuma matasa wanda aka samu wannan haɗaka a tsakani, shi yasa aka samu abin da ake buƙata. Yanzu Madrid tana da wannan haɗakan, ka ba kanka ansa, ba zan baka ba. Tabbas kamar yadda na ga maka, in dai har aka da gasar cin kofin Spanish Super Cup Madrid ba ta yi nasara ba, gaskiya akwai matsala kan makomar mai horaswa Xabi Alonso da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma kuma idan har zamani suke son zuwa, su yi haƙuri da shi, shine gaskiyar zancen, a ci gaba da gara a ga mai hali zai zuwa kakan wasa na gaba. Ba ma wannan kakan ba, kaka na gaba. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da wato Villarreal a gasar cin kofin La Liga. Ni ina ji a jikina, ka gane, wannan karawa da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a filin wasan La Ceramica ba ta kashi za a cikin su tare da yin kare jini biri jini. Billahi lazi na ga maka. Saboda idan ka dubi yanayin ƙungiyoyin a halin yanzu, musamman a gasar cin kofin La Liga, zaka fahimci wannan zance nawa. Barcelona ce a saman teburi. Villarreal tana matakin uku a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Villarreal ta lashe wasannin ta guda shida a jere da suka gabata a gasar La Liga. Barcelona ta lashe wasannin ta guda bakwai a jere da suka gabata a gasar cin kofin La Liga. Bambancin kawai shine Villarreal gwagwarmaya suke a dukkan wasanni da suka fafata in dai ba na La Liga ba. Kai har a gasar cin kofin Copa del Rey an doke Villarreal an sallame ta. Ta bar Racing Santander ba, Racing Santander suka bari suka doke su a gasar cin kofin Copa del Rey din, suka sallame su a wannan gasa. A gasar cin kofin zakaru kamar abubuwa sun fi muni. Iya shirin mu iya rufin asirin ƙungiyar ta Villarreal. Amma a gasar La Liga suna taka rawa, suna samun nasarori, suna zura ƙwallo a raga, kuma suna tare gidansu da kyau. Hasali yanzu alƙalamar ƙididdiga sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Villarreal ba wata ƙungiya da ta kai ta iya tare gida a gasar cin kofin La Liga, saboda su aka zira mafi ƙarancin ƙwallo a wannan kakan wasan. Ƙwallo 13 ne a ragarsa kawai. Barcelona ko tana kan ganiyanta wajen zira ƙwallaye ne ita ma, duk da cewar ɓangaren tare gidansu ba sai a hankali. Ka san halin Barcelona, yanzu a tafi a buga highline kawai. Billahi lazi na gama shikenan, sai kuma abin da halge. To babbar matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kenan a daidai wannan lokaci. Amma idan ka kalli abin ta ɗaya ɓangaren, yanzu haka a wasanni 17 da suka murza a gasar La Liga, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun zura ƙwallaye 49. Nake kai, me suke sha haka? Ƙwallo 49 a wasa 17. Tawagar Hansi Flick kenan. Shi abin da yake so, ya fi so kawai ji ana maganar lambobi na zura ƙwallo a raga, dan ya yi imanin cewar 'yan wasan gaba su suke cin kumashi a duniyar ƙwallon gaba. Haka yake gani. Yawa, saboda wanda yake ganin haka shine mutumin da 'yan wasan za su zubar da kayan yaki a gari kawai su fita ba tare da sun yi ƙoƙarin tare gidansu ba. Su ba ruwansu da tare gida, sai dai kawai yadda za a yi a zura ƙwallo a ragar abokan kara. To Barcelona in dai maganin zura ƙwallaye ne, tabbas babu ƙungiyar da ta kai ta. Gashi kuma za su tunkari ƙungiyar da ta fi kowace ƙungiya iya tare gida.
Kuma gashi ita ma Villarreal ɗin ba a bar ta a baya ba wajen zira ƙwallaye, amma kuma tarihin da na gani na cewar ƙungiyar ta Villarreal rabanta da doke Barcelona a filin wasan La Ceramica ana maganar shekara ta 2007 ne. Nace to Allah ya ji kan Villarreal kawai. Shikenan, ba ma wani dogon zance, kawai Allah ya ji kan Villarreal, a siyo likafani a jira lokacin binne su, sai a binne su kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Ina ga ma gaskiya. Yawa, saboda irin wannan tarihi duk yana tasiri a cikin kan 'yan wasa. Yana tasiri a cikin kansu 100% a daidai wannan lokaci. To Villarreal ina ga dai ƙarshe tabbas za su haƙura ne kawai a yi musu wato dukan wani kama a wannan kara ko kuma a musu sukan wake ɗan wuri. Sai dai kuma idan sun jajirce gaskiya. Sai dai idan sun jajirce, lissafin yana iya sauyawa a daidai wannan gabar. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewar Pedri babu shi a wannan kara. Yace ba sa so su yi kasadar rasa ɗan wasa Pedri na watanni 2 masu zuwa, shi yasa ba su yi nazarin ɗauko shi domin ganin cewar ya tunkari wannan wasa ba. Yace amma ya ba da tabbacin bayan gasar cin kofin Spanish Super Cup, bayan wannan kara da hutun bikin Kirsimeti da na sabuwar shekara, Pedri zai kasance a shirye kuma zai dawo domin tunkarar wasa da Espanyol tare da gasar cin kofin Spanish Super Cup, a cewar mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Abin da ya faɗa kenan. Yace to kuma kaga babu Rodri, Pedri a tsakiyar filin nan. In babu Pedri a tsakiyar fili, ba maganar ma mai wasa kenan. Duk da Eric Garcia yana bala'i 100% a kwanakin nan, ga kuma Frenkie de Jong wanda shi ma tabbas yana buƙatar mintunan taka leda, damar sa ne ta same shi ma. Yawa, sai ya ƙoƙari na ganin ya tirsasa mai horaswa Hansi Flick ya ajiye Pedri a benci dan yana kuma ka san ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne, ko duk billahi lazi ko me zai buga. In ya ga dama ya zama Iniesta, in ya ga dama ya zama Xavi Hernandez, Allah Pedri yana dawowa za a ce masa baba ka koma bencin ka kawai. Sai dai idan har ya zama na cewar ɗan wasa Eric Garcia zai koma ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, to tabbas Frenkie de Jong zai ci gaba da taka wasanni. Ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma rashin Pedri a tsakiyar filin Barcelona ba ƙaramar rashi ba ne, gagarumar rashi ne ƙwarai da gaske wannan toga, ko shakka babu. Barcelona mai horas da ita Hansi Flick an masa tambaya dangane da ya shekara ta 2025 ta kasance. Yake tabbas ta kasance shekara mai kyau. Shekara ce da aka samu nasara. An lashe kofuna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona har guda uku, a cewar wannan mai horaswa. Yace amma ƙwarai da gaske yanzu ba lokaci ba ne na maganar abin da ya wuce, kofunan da suka wuce, ce dole ne su sauke kansu su gaba da aiki tukuru domin ganin cewa sun yi ƙoƙarin sake lashe waɗannan kofunan a shekara ta 2026. Flick shi ma ya ba da nasa ba'asin dangane da rashin ɗan wasa Raphinha a tawagar jerin 'yan wasa mutum 11 na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA da suka fi taka rawa. Yake gaba ɗaya ma jadawalin abin dariya ne. Abin da ya faɗa ke ce wallahi gaba ɗaya ma jadawalin abin dariya ne. Nace gaskiya ne, coach. Eh, ƙwarai kuwa, gaskiya faɗa. Jadawalin ma karankata kaɓinta abin dariya ne. Yace shi ya gagara ma zama ya imanin cewar wannan abu da aka fitar da gaske ne, kuma babu ɗan wasa Raphinha a wannan jadawali. Yace ɗan wasan da duk gasar cin kofin zakaru ba wanda ya kashi zara ƙwallaye. Nace ai in banda abin ka ba Flick, kace duk gasar zakaru ba wanda ya kashi ba da gudumar ƙwallaye. Kaka ya samu wacce ta kasance yanzu haka sunansa da na Cristiano Ronaldo da Lionel Messi a gasar cin kofin zakaru ya shiga mataki guda idan aka zo ga matakin ba da gudumar ƙwallo a shekara guda, a kakan wasa guda a wannan gasa. Tunda kakansu da suka fita aka gani gudumawar ƙwallo 21 suka bayar. Raphinha kakan da suka bata shi ma 21 nan ya bayar cip cip. Wasu ƙwallaye da ya zira guda uku a ragar bayan rawa da ya taka kara da Borussia Dortmund, karawa da Benfica, duk a wasanni bayan wasannin rukunin nan da ya taka, karawa da Inter Milan gida da waje duk ya ci su. A raina Raphinha wayo. Ba damuwa, mu je zuwa kawai, rayuwar ne dama wani lokaci haka take. Eh, wani lokaci wahala will go, daɗi will come. Kar ka damu Raphinha, kwantar da hankalinka. Eh, ƙwarai ku da gaske, ba damuwa. Yanzu mu nausa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kawai, mu dubi bayanai ƙwarai da gaske, musamman a saman teburi, karawar Arsenal da Everton da kuma yadda wasa ya kasance tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da West Ham United ya fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Kafin mu dubi sauran wasanni, karawar Chelsea da Newcastle United, Liverpool da Tottenham, sai wasan Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Kaga shi mai horaswa Mikel Arteta bayan karkare karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Everton yake su ba sa ma kallon Man City. Abin da yake ke ce ba sa ma kallon Man City ko na minti guda. Su hankalinsu yana kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, a cewar mai horaswa wato Mikel Arteta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Sai dai ka manta mutumina, in nace ka manta, ai abin da ka ji daidai cewa ne ka manta, hankalinku yana kan Man City. Yawa, bayan da za a yi ƙungiya ta fara bin ku irin wannan kankan kan yanzu haka kace hankalinku baya kansu. A radon Allah hankalinku yana kansu.
In kun ji wuta zaka faɗa ka ce hankalin ku na kasi, kada bari ku ji wuta. In kuka ji wuta, kai da kanka zaka fito ka ce to eh, kalamai na daidai ne a baya, tabbas ba haka ba ne, akwai wuta. Eh, ƙwarai ku da gaske. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu zai ya tabbata cewa za ta kasance a saman teburin gasar ajin Premier a ranar bikin Kirsimeti 25 ga watan Disambar shekarar nan kuma na 2025. An tabbatar da cewa a duk shekarar da Arsenal ta kasance a saman teburi ranar bikin Kirsimeti, ba ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na ce to eh, ƙwarai ku da gaske. In dai har ta kasance a saman teburi ranar bikin Kirsimeti, to ko lallai ba za ta lashe gasar ajin Premier ba. Haka take kakan 2002 zuwa 2003 an yi haka, 2007 zuwa 2008 an yi haka, 2022 zuwa 23 an yi haka, 2023 zuwa 24 an yi haka. To ga yanzu dai muna 25 zuwa 26, ba mu sani ba tarihi ne zai maimaita kansa ko Arsenal za ta taka birki wannan abu mara kyau da yake faruwa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Da na kalli rawar da suka taka a karawa da Everton, nace gaskiya sun ɗauki hanyar ƙara kafa wannan tarihi ne kawai a gasar ajin Premier. Saboda wallahi Arsenal yanzu ƙwallo suke buga kamar wata ƙungiya wanda zazzaɓi suke ji ne, bacci suke ji, asibiti suke so su je, a yunwa suke ji, ban san musu ba. Yanda ka san 'yan Najeriya sun gaji. Wallahi yanda ka san irin mun sha wahalar nan, yanda wani lokaci ka san akwai wani wuri da zaka je ko ka ji ka ji jiki. Ka gane, irin a je a sha wuya a wani wuri kawai sai a da gida kawai a zo a zauna. To irin ƙwallon da Arsenal suke buga yanzu kenan. Sun je sun gama wannan wahalar sun dawo. Kuma babu abin da aka yi a wannan kakan wasan tukuna ba. Yanzu ake maganar zancen rabi rabi tun da wasa 17 18 ne gaba ki. Kaga an shiga matakin rabi kenan. To an buga rabi kana ka gaji, me aka yi? Wallahi da ga maka. Amma abu mafi kyau a wannan gwagwarmayar da Arsenal take yanzu haka shine duk da haka tana samun nasarori a wasanni. Ba zan manta karawansu da Wolves makon da ya gabata ba. Ga wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, wanda in ka kalli wannan tawaga, kai la'akari da abin da muka gani karawa da ƙungiyoyi irin su Tottenham, irin su Bayern Munich, yadda wasannin suka kasance, zaka ce tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ko kaɗan bata taka rawar da ake buƙata ba. A wannan karan kana iya cewa sun tsira da ababe guda biyu, musamman duka guda biyu da ɗan wasa wato Martin Zubimendi da shi da ɗan wasa William Saliba suka yi. Na Zubimendi a wajen akwatin yardar 18 ne, ba zancen buga hankali, amma kaga ta Salibar na sa'a ce kawai, amma bugun da kasi mai tsaron gida ne. Saboda a cikin akwatin yardar 18 mutum ya buga ƙwallo ka da kafansa, wallahi bugun da kasi mai tsaron gida ne, shikenan kai tsaye ka ji na rantse maka ba. Saboda mun ga an ba da wannan bila adadin a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi yasa za da aka tashi David Moyes korafi kawai kite yana ta kuza a shari'a, ina ga maka ransa ya ɓaci. Wallahi kuwa ransa ya ɓaci gabaki ɗaya saboda bai ji daɗin yanayin yadda ababe suka kasance a wannan kara ba. Arsenal in har tana so ta kasance a cikin tattaunawa dangane da maganar lashe gasar ajin Premier ta kuma lashe kofin a shekara ta 2026, dole ne, na ga maka, dole ne ya zama da cewa sun inganta rawar da suke taka a wasanni, musamman a cikin mintuna 90 ko shakka babu. Sun ɗauki maki uku a wannan karan. Yau kuma abu ne mai kyau ga Mikel Arteta, saboda ya sani cewa ƙungiyar ta Arsenal wasanninsu guda uku da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin wannan a wajen gida duk gwagwarmaya suka yi. Maki biyu kacal suka ɗauka, kunnen doki da Chelsea, kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland in ba kuskure nake ba, Aston Villa kuma ta doke su ƙwarai da gaske wasan su na ƙarshe da suka fafata a wajen gida. To a wannan karan ba a zira musu ƙwallo ba, kuma tabbas sun tsira da makin su guda uku gabaki ɗaya. Eh, wasa ne wanda Arteta yake buƙatar sa, amma kaga wannan maganar fafata wasa a wajen gidan dole su inganta shi a shekara ta 2026 ko shakka babu. In ba haka ba za su ji labari ana yi ne kawai a wani wuri. Wallahi ya kamata su yi nazari akan rayuwarsu. Wannan ganawan da suka yi, ganawan bata gani ba tukuna. Ya kamata a sake wannan gana saboda ƴan ƙwallon suna ƙwallo kamar suna jin bacci, zazzaɓi ne ya kama su, bacci suke ji, yunwa suke ji ne, ba san musu ba. Ko kuma ba an daina biyan su albashi. A to shine dai. Ya kamata mu bincika maganar gaskiya. Ya kamata mu bincika mu san menene abin da ake ciki a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ko dai matsin lambar ne da Man City ta fara sakowa a daidai wannan lokaci. To shine bayanin. Kwarai kuwa. Kuma gashi ka tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din, dan wasan ta na gaba Victor Gyökeres dan wasa ne wanda kamar da ka sani ya taɓa zare a wannan kara a bugun da ka sai mai tsaron gida da Arsenal ta samu. Akalla kana iya cewa ya samu sauƙi, shi ma ya samu sauƙi daga tsiyar mu. Yawwa, amma wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan kai dai dama an banda abin ka ba, ya kamata a ce ya zira ta raga. A ya kamata a ce ya zira ta raga. Ka san me, lokacin da aka fara wannan kara, yanayin yadda abubuwa suka yi sauƙi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, Yanayin da Arsenal take ƙwallo bacci bacci, suma suma, zazzaɓi zazzaɓi, yunwa yunwa, yadda suke wannan ƙwallon, na yi tunanin bugun da kai sai mai tsaron gidan nan zai farfaɗo da su. Ka gane, akwai lokacin da sai ka zura ƙwallo ne kuzarin wasan zai shiga jikinka, sai kaga an farfaɗa wa ruhin ka ruwa, sai ka taso kuma sai ka hau takarar gani. To amma ina, Arsenal ba su ɗora daga wannan matakin ban na ga maka ko na minti guda, wala ko na minti guda. Wataƙila in shoka da za ci sa a shi ma wannan ƙwallo da ya zira ya zama da cewa ya farfaɗo masa da ruhinsa, ya shiga matakin taka rawa ƙwarai da gaske ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a wannan wasan. Ga ko a wannan kaga wani ana ta hayaniya, Gyökeres ba ya samun damar ki, kaga yadda ɗan Arsenal suke bashi ƙwallaye. Me yake da ƙwallon? Ƙwallon da Odegaard ya bashi me ta? Har da Saliba. Saliba ƙwallon da ya bashi me ta? Gyökeres kenan. Da a gasar cin kofin league na ƙasar ba mai ganin sa ma zai fita da gudu ya je zira waɗannan ƙwallayen raga. Wallahi na ga maka ba mai ganin sa, amma gasar Premier wai zai baka wannan dama? Kan bala'i. Ka sha mene? Wallahi sai ka yi da gaske. Ka bar shi kawai a ta kokuwa da mutane, shikenan. Ake sake ne shi yasa yanzu a tete duk inda aka buga minti 60 cire shi kawai yake sako dan wasa Gabriel Jesus. Kaga Jesus kuma maye ne. Jesus ya iya ƙwallo. Zai zo ɗauki ƙwallo ya taimaka wajen riƙe ƙwallon, ya sauka sa a buga tare da shi, kuma ya ƙoƙarin zira ƙwallo a raga saboda yana da ilimin a cikin kansa. Kuma da alama yanzu dawowar Jesus yana son buga ƙwallon ne shi ma. Saboda kamar kai ne a hana ka yin aikin ka da kake jin daɗin ya, kamar yanzu ni ne hana ni yin wannan bayanin nan shekara guda, kai ka san ai ba zan ji daɗi ba. Duk da zan huta kan dan hutu, amma akwai hutun da in na kai, ko yanzu na ɗauki hutu ko ba da lafiya ne, akwai matakin da idan na kai wala zan ce maka kai hutun ya ishe naka, zan koma kawai. A to shine na riga na saba, abin ya bi jikina. To shine bayani. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa tabbas ya ji daɗi ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu nasara a wannan filin wasa wanda yake cike da ƙalubale kamar yadda ya bayyana. Arteta tabbas ya bayyana cewa za su shiga shirye-shiryen tunkarar wasan su na gaba a gasar wato cin kofin Carabao kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, wacce tabbas ta sha kashi da ciwo da ɗaya a wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a gasar cin kofin mai Premier ta ƙasar Ingila. Mu dangana sansanin Man City, mu ji yadda City ta hau saman teburi na akalla wasu 'yan awanni kafin Arsenal ta karɓi abinta a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka yi tsammani, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta warware aiki ne kawai ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United ta musu niƙan laushi da ci 3-0 wasa da suka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nasara na biyar kenan a jere ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda ya kasance tabbas City yanzu haka waɗannan wasanni biyar ɗin ta zira ƙwallaye 18, kuma waɗannan ƙwallayen sun tabbatar da cewa ƙungiyar yanzu haka in ka dubi bambancin ƙwallayen da ke tsakaninsu da Arsenal, za ga bambancin ƙwallo ɗaya har guda 10 ne tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. A wasannin guda biyar da suka fafata, a kowane wasa daga ciki da suka samu nasara sun zira aƙalla ƙwallo uku, aƙalla ƙwallo uku. Yace ka ji mayu, to dama kana da halan kan me matsalan ka wajen zira ƙwallo? Ya kamata ka dinga cin kowa ne ma cikin kwanciyar hankali. Wallahi tallahi na ga maka, ya kamata ka dinga zira ƙwallo a ragar abokan kara ne cikin kwanciyar hankali. Na ga maka in ka kalli farkon wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United, sun riƙe wannan wasan mintuna 45 na farko ba. Na ga maka har sun tuna mana da tsohuwar Manchester City ne ma, billahi lazi, yanda suka mamaye wannan kara gabaki ɗaya. Hasali Pep, ka san Pep a kudu shi na baki layi ba yake na zaka yana magana, wannan ya wannan, wannan ya wancan, yana cewa wannan ya gaba wancan. Wani lokaci zai ta abubuwa sai kai tunani ba wai menene ma Pep yake so ne a wani wurin. To Pep bai korafi ba a mintuna 45 na farkon nan, sai bayan mintuna 19 ga maka, wanda kan ya nuna maka yadda Man City suka mamaye wannan kara gabaki ɗaya, yadda suka riƙe wannan kara gabaki ɗaya, suka mai da wasan nasu, suka zara ƙwallaye cikin kwanciyar hankali, suka nutsar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United ko na minti ɗaya ba su bari ƙungiyar ta West Ham United ta ma kalli mai tsirin ragar ƙungiyar ba gabaki ɗaya mintuna 45 na farko. Kawai buga wasan su kai, ba wani abu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United ta a waɗannan mintuna 45 na farkon gabaki ɗaya. Amma mintuna 45 na biyu, a nan ne ido ya tashi na fata. Wallahi irin abubuwan da muka gani a kara da West Ham United, a kara da Fulham, kai abubuwan da karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United, irin abubuwan da muka gani kenan. Ka gane wani abu da nake ƙoƙarin fahimta da togar Manchester City yanzu shine, a duk lokacin da ya zama na cewa an da daga hutun rabin lokacin nan, kamar suna rasa tunaninsu ne, kamar suna ɗauke wuta ne, ka gane, suna ba da dama abokan kara su shigo wasan, ko da a gida suke buga wasan ko a wajen gida, suna buɗe wannan ƙofar, sai kaga ana ƙoƙarin yi musu ɓarna. Karawansu da Sunderland ma wanda sun taka rawa a wannan kara bayan hutun rabin lokaci, idan baka manta ba, akwai tsiyar da ƙungiyar ta Sunderland ta shiryo wanda ta yi ta kai hararen zura ƙwallo, ƙwallon da kawai ta ƙi shiga ne. Kuma aka zalika wannan kara abin da suka kenan, Haka zalika kuma karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United duka a gida ne, amma sun buɗe ƙofa, sun saki jiki, sun ba da dama abokan kara sun shiga wasan, an yi ta tashin tashina wanda a ƙarshe saura kiris jerin ƙungiyar Leeds United kamar sun dawo. Leeds United kamar sun da cikin wannan wasa da suka fafata. To dole ne Pep shi ma ya nazari kan wannan bayanin gabaki ɗaya. Duk da shi ka san halinsa, mutum ne wanda ya kasance a kodayaushe yana so ƙungiyarsa ta kasance ta fi komai a matakin 100%. Bai ji daɗin wannan karan ba, ba sakamakon ba ne kawai damuwarsa, ba shi ba ne kaɗai, yana buƙatar ya ga rawar da kuka taka, yanayin da kuka mamaye wasa, yanayin da kuka mamaye karawa. To shi bai ji daɗin wannan karan ba, saboda ƙungiyarsa wannan ƙalubalen da ta fuskanta a wannan lokacin ya sa tabbas ya shiga nazari kan yadda za a yi domin ganin cewa sun inganta ababe ƙwarai da gaske. Shi yasa da aka tashi a wasan, shi da kansa a bayanin da ya duk da ya bayyana cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta yi abin da ya dace a wannan kara, amma dai shi da kansa ya bayyana cewa idan har 'yan wasan ƙungiyar sun bi shi kuma sun ba abin da yake ƙoƙarin a cikin sansanin wannan ƙungiya, za su kai ga matakin girgiza wannan kofi a ƙarshen kakan wasan. Ya bayyana cewa ya san gasar ajin Premier, ya san gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ya kuma san ƙoƙarin da Arsenal suke a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Yace yanzu mataki na gaba, ga inda nake so mu zo tuntuni. Yace yanzu mataki na gaba shine Rodri ya dawo. Abin da ya faɗa kenan. Yace yanzu mataki na gaba shine Rodri ya dawo. Ya bayyana cewa dan suna buƙatar yin ababe da dama da kyau, suna buƙatar inganta ababe da dama a cewar mai horoswan. Yace to ba wani abu yake faɗa maka ba, illa iyaka wannan lokacin da suke gwagwarmaya suna buƙatar ɗan ƙwallon da zai dinga ɗaure musu wasan domin ganin cewa tallafa musu su dinga tattalin wannan abin ta hanyar riƙe ƙwallo su hana abokan kara su ganin ƙwallon. Kasan Rodri tsinanne ne, wallahi tallahi na ga maka ba ƙaramin tsinantaka ke kawo City ba, ba ƙaramin ɗan duniya ba ne. Kana ganin sai zai shirya tsaya, yanzu zai shirya tsaya wallahi. To shi Pep abin da ke yanzu in Rodri ya lafiya ya dawo, ina ganin ma Rodri suna lallaba shi ne saboda ya kasance yana cikin ƙoshin lafiya a ɓangare na biyu na wannan kakan wasan. Ɓangare na biyu na lokacin da yake buƙatar kofin, a nan ne Rodri zai dawo. To idan Rodri ya dawo, to a nan ne City za ta ƙara samun kanta kuma lissafin ta ɗauki City. Ƙwarai ku da gaske. Akwai jan aiki a gaban jerin ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. In har suka iya sha kan wannan lamarin, irin rawar da Erling Braut Haaland yake takawa, wanda yanzu haka yana da ƙwallo 19 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mai bin sama ƙwallo 11 gare shi, ga ɗan wasa Rayan Cherki a tsakiyar fili, ga Phil Foden, bala'i suke babu dare babu rana ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Ga su Savinho wanda suna farfaɗowa, ana tafiya a hankali a hankali. Akwai rikici. Bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, tunda wannan karar da muka tsammanin cewa City za ta samu nasara a cikinsa kuma ta samu nasara a cikinsa ko shakka babu a gasar ajin mai Premier ta ƙasar Ingila. Tazarar maki 2 har yanzu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal in ka duba wannan saman teburin ko shakka babu. Za mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United kafin mu karkare wasannin da aka murza a karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, wasan da aka yi ba ta kashi, sai karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wani karawar da muke sa ran cewa za a yi wani ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Kaga wannan karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Newcastle United din, in har ka bani hankalinka lokacin da na yi bayani daga wannan kara, ya kamata ka ce tabbas abin da kai tsammani kenan kai ma a cikin wannan kara da waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Babana, wasa ya taku, an taka wasa ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Na yi bayani dangane da maganar kuzari da ya kamata a ce tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea sun saka da kyau a wannan kara, saboda in dai har Newcastle tana buga wasa a gida, in dai har Newcastle United tana buga wasa a gida, dole za su saka wannan kuzarin, za kuma su jajirce domin ganin cewa sun ba wa kowane ne wahala a wannan filin wasan nasu. Ka dai gani a ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea mintuna 5 da na farko bacci suka yi, ba wani abin kirki da suka yi ko na minti guda, ba wannan kuzarin, babu sa jiki, ba ƙwarin gwiwa, sun saka jikinsu kawai suna buga ƙwallo kara zube, hankalinsu a kwance. Na ga maka, wallahi na ga maka. To menene mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea ya faɗa a hutun da lokaci shine abin da ya kamata mu bincika, saboda sun karkare mintuna 45 farko ba tare da sun kai harin zira ƙwallo ba, ba tare da sun kai harin zira ƙwallo da mai tsarara ga ture ba gabaki ɗaya. Ba kuzari, ba ƙwarin gwiwa, ba karsashi, ba wani nagarta da zaka iya gani ka ce gashi can suna ƙoƙarin yin wani abu a wannan kara. Sai dai Newcastle, na ga maka, kai alhajin Allah, Nico Woltemade ɗan wasan gaba ne mai nagarta ko shakka babu. Kwarai kuwa, shi matsalarsa shine ku ka gan shi dogo ko ba wai ƙwallo a iska iya ba, ya iya taka wasa da kafansa, matsiyaci ne. Ya iya murzale da ina ga maka, ya iya buga ƙwallo 100% shi.
To shi matsalar sa kenan, ka duba irin ƙwallayen da yake ci. Allah sarki, Gyökeres za ku nuna, wallahi tallahi. Gyökeres zai kamata ya kalli Nico Woltemade ya ga yadda ake cin ƙwallaye. Kaga Anthony Gordon fa kawai saboda ya san iyawansa, in yi kwana kawai ya fito sai ga ya kawo ta. Saboda ya san yana nan a wurin kuma zai same shi. Yana nan a wurin kuma zai same shi. Sai ga kawai an kawo sakamako kawai na ga maka. Kaya suka sauka kafin aje hutun rabin lokaci. Kalaman Enzo Maresca kamar ya faɗa shine abin da ya kamata mu bincika mu sani. Saboda tabbas waɗannan kalaman sun yi tasiri bayan hutun rabin lokaci. Shi da kansa da aka masa tambaya ce tabbas ya yi bayani, amma kuma bai zagi kowa ba, bai ci zarafin kowa ba, bai amfani da kalamai masu zafi domin ya taso ɗan wasan ƙungiyar ta ba ne sunansu wato Chelsea daga bacci ba. Yace bai wannan ba, shi ya san yadda ya bada kuzari wa 'yan wasansa suka fito suka taka rawa. Kasan akwai bayanan da Maresca na cewar awa 48 na rayuwarsa kafin karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Cardiff City sun kasance wato munanan awa 48 a matsayinsa na mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Bayan nan mun ji rahotanni da suka alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City. To daga nan abu na ƙarshe da mai horarwa Maresca zai fata a wannan kara shine ƙungiyar sa dama ta yi rashin nasara kawai. Wallahi na ga maka sun karkare mintuna 45 farko ba manyan damammaki ko kaɗan, ba wani abu da za su iya nunawa. Amma kuma tabbas kamar yadda na gaya maka abubuwa sun sauya bayan hutun rabin lokacin gabaki ɗaya. Wanda da sun samu nasara a wannan karawa ba zan yi ƙorafi ba ko na minti guda, saboda sun cancanta. Ƙwarai kuwa sun cancanta 100% ina ga maka. Ka san me suka saka a wasan su? Kuzari da kuma nagarta da suka ka a cikin wasan su tare da hanzari, yin abu da sauri-sauri shine abin da kawai suka sauya. Dan kaga da aka je hutun rabin lokaci aka dawo yayi sauyi yayi. Ya sako dan wasa Enzo Fernandez wanda saka shi da shi ne kawo wannan kuzarin da suke buƙata a tsakiyar fili ƙwarai da gaske. Ya cire Malo Gusto ya mai da Reece James gurbin lamba biyu. Ya kama su wannan kuzarin da suke buƙata da wannan haɗaka a tsakiyar fili da duk tashe-tashen hankulan da za a yi. Tabbas dan wasa Enzo Fernandez zai iya yin wannan abu duka. Kuma kaga a ƙarshe mai faru sun zara ƙwallaye biyu, sun samu sun karɓi maki guda a cikin wannan kara. Kuma bayani guda ɗaya na gaske a halin yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea shine ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci idan ka dube su wani lokaci musamman mintuna 45 na biyu nan dole ka ji daɗin kallon su. Kuma maganan wannan hanzarin ƙwallo na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta warware ƙwallon da Joao Pedro ya zira, misali mai kyau shine wannan hanzarin da suka saka a cikin wasan su. Kaga mai tsaron raga da ɗauki ƙwallon kawai ya hango Joao Pedro tima masa ƙwallon shikenan. Sai labari kawai sai yanzu zance da ake na cewar an tashi bi da bi a wannan kara har Maresca yana bugan ƙirji yana cewar tabbas sun cancanci wannan takaitaccen maki da suka samu. Babu ƙorafi. Ƙwarai kuwa babu ƙorafi. Shi da kansa ya bayyana cewar tabbas makon da ya kasance ya gabata ya kasance mai cike da ƙalubale, amma yanzu abubuwa sun yi kyau a cewar mai horaswa. Sun samu tikitin wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Carabao, sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, gashi kuma a nan sun karɓi maki ɗaya a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a cewar mai horaswa. Maresca ya ce ya ji daɗi kuma yana matakin jin daɗi ƙwarai da gaske dangane da yadda ababe suka sauya a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kuma yana ganin cewa sun yi tafiya ne wannan nasara ko in ce wannan maki da suka ɗauka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle sun yi taku ne a matakin da ya dace a cewar mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Zance ya riga da ya ƙare ya gama magana, amma wasan ya ƙayatar fanna ga maka kan bala'in da ƙarshen wannan karayin da aka kai ta ba hamata iska. Rashin rabo ne, kowa samu damammaki a cikin su. Harvey Barnes akwai wata dama da ya samu wannan ƙwallon kori zan iya ci ya buga waje. Wallahi na ga maka. A to haka rayuwar take. Pedro, Joao Pedro shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da shi da Pedro duk sun samu damammaki. Sai Alejandro Garnacho nan kan ni ban masa wallahi mun yi sun muku cinikin dare ne. Cinikin dare ne wallahi suka muku. Ba ku san me kuka saya ba. Kula abu kuka saya. Kuka buɗe sai kuka ga ba kuliya ba ne, bera ne. Wallahi Garnacho ina kai, Garnacho ina. Da sakiyar gaskiya a da sakiyar wallahi tallahi na ga maka Allah da ya sauka. Amma Chelsea sun burge ni. Rawar da suka taka mintuna 45 na biyu ba wallahi sun burge ni 100% na ga maka. Yawa da na shirya ne in ce musu to Caicedo ya dawo dai gashi kuma an kai ku an baro ku an rasa mai ɗauko ku, amma Maresca yana da ajiyar mota a wajen ya saka 'yan wasan sa ya taho da su gida. Kwarai ku da gaske a daidai wannan gabar kai mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Tottenham filin wasa na Tottenham ɗin wasa da Liverpool ta samu nasara da ci 2-1 a wannan kara ko shakka babu. Gasar ne a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi da Tottenham. Na kalli togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wadda ta fara tuna mana alamu tare da nuna alamu gabaki ɗaya na wannan wato gwagwarmaya da suka yi lokacin da suka samu rashin nasara tara a wasanni 12 da suka murza a gasanni daban-daban.
Wannan kara ya kasance wasa ne da a wani mataki kai tsammanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu nasara a cikinsa cikin sauƙi an wuce wajen, amma a ƙarshe an karkare wasan tare da ba ta kashi da kuma tashin hankali gabaki ɗaya, musamman idan kai la'akari da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin a kwanakin baya nan Arne Slot ya fi mai da hankali kan maganar mamaye wasanni da kuma riƙe wasanni a cikin wato yanayin yadda abubuwa suke tafiya. Kuli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta nuna kamar sun riƙe wannan wasa, sun mamaye wannan wasan gabaki ɗaya, musamman lokacin da ya zama na cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da mutum 10 ma suke buga wannan wasa bayan jan katin da aka ba ɗan wasa Xavi Simons, duk da bai sa'a ba ne a wannan wurin gaskiya. Ya zame ne, kuskure ne taka Van Dijk, amma tsarin tsari ne, dokar kuma doka ce. Bayan da aka iya tunda na'urar VAR ta bincika, kuma ka san daga zaran an rage saurin abu, abin dole zai yi muni, kuma shine abin da ya fara aka sallami Xavi Simons, dan wasan wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a wannan kara. Na ɗauka daga nan shikenan Liverpool magana ya riga da ya ƙare, kuma kaga da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, tunda wasan bata tafi yanda mai horo yake buƙata ba, sai ya sauyi, wanda wannan sauyi nasa ya burge ni. Ya buƙaci tawagar ƙungiyar ta Liverpool ta ƙoƙarin kai harin zira ƙwallo ne, saboda lamba 2 ya cire ya sako ɗan wasa Alexander Isak lamba 9. Ka gane lissafin ai, ya ƙara ɗan wasan gaba ya kuma ƙara nagarta ɓangaren guraben gaba, saboda yana buƙatar ƙwallo a zare ko shakka babu. Wannan sauyin ya burge ni, amma sauyin ya bada ma'ana, lissafin ya kyau, saboda sun zira ƙwallaye guda biyu ɗan wasan nasa na gaba guda biyu. Isak ya zira, Hugo Ekitike ya taɓa zare ƙwarai da gaske, wanda hakan ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa ta Liverpool ta samu nasara a wannan kara da ci 2-1. Amma kaga da aka zo ƙarshen wannan kara, aka zo ƙarshe bayan jan kati ka Tottenham ma dai shi ta ne wallahi tallahi. A ce wai captain ɗin ku Christian Romero, kana captain a lokacin da ƙungiyar ka take ƙoƙari na ganin ta warware ƙwallo tana 2-1, ka je kai irin shirman da kai wa Konate, tashi bai ya fa tashi ya saka mar kafansa a wurin ya goga masa ita. Kaka ne irin ka zara adda ka goga mutum, ina ka nima ba dan sara ba ne, kawai magana ne. Ya zara addansa kawai ta ba dan goga masa. Wannan ka san katin gargaɗi ne alƙalin wasa, kuma ka san kana da katin gargaɗi, shirme ne shi. Yana ta hayaniya, yana ƙoƙarin zagin alƙalin wasa, Van Dijk yana tare shi, shirme ne, ka ƙyale shi duk abin da zai. Wallahi shirme ne shi. Maimakon ka kwantar da kanka yi lissafin yadda za ku samu abin da kuke buƙata. Amma ka san me Tottenham ɗin da yake ma shiriri ta ne gabaki ɗaya, wannan katin da aka bashi jan katin ya tabbatar da cewa su tara suka rage a filin wasan shine abin da ma ya ƙara musu kuzari, suka ci gaba da neman ƙara ƙwallo a wannan kara domin ganin cewa sun ƙara akan ƙwallon da ɗan wasa Richarlison ya warware. Ƙwarai ku da gaske. Dan an saro ƙwallo na farko da aka bugu bugun kusurwa da ke to wataƙila dai Liverpool sun koyi tare gida ta hanyar da ya dace. Wala kawai ana bugun kusurwan ta ɗaya ɓangaren kawai aka ƙara ƙwallo, da ce to shikenan, lissafi na ya riga da ya karkare a matakin da bai dace ba kenan. Arne Slot shi da kansa ya bayyana cewa ya yi tsammanin lokacin da aka ba da wannan kati na biyu na ja ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, ƙungiyar za ta riƙe wannan kara. Ya ce amma wasan ya yi kamar Liverpool ne suke da mutum 9, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Tottenham suke da mutum 11. Saboda ya bayyana cewa ya yi tsammanin ƙungiyar za ta tabbatar da cewa ba a zo kusa da akwatin yadi na 18 ɗinta ba. La'akari da cewa 'yan wasan ƙungiyar ta wato Tottenham ba su kai na Liverpool ɗin yawa ba. Ka san me tuno karawansu da Newcastle United? Wahala suke shan suna buga da mutane 10 nan, kuma abin mai sauƙi ne ba. Kawai gudu za ku saka su kwalar da su. Riƙe ƙwallon za ka yi, Van Dijk ya karɓa, ya ba wa Konate, Konate karɓa, ya ba wa wanda yake buga lamba 2 in Frimpong ne in haka shikenan ba. Ba ma wahala. Ba ma wahala, kawai ku sa su sai gudu, in suka gudu suka gaji ba su kai kuwa ba, akwai wajen da za a je kun bi su yawa, shikenan. Sai ku yi amfani da damar ku da ta sami ku. Magana ya riga da kare, ba wani dogon zance ba ne gaba ki ɗaya. Arne Slot ɗin shi da kansa ya tabbatar da cewa ya kalli alamu ƙwarai da gaske ababe masu kyau a cikin wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta taka a cewar mai horaswa. Tabbas saboda yanzu haka sun yi nasarori guda uku a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gasar sun shiga mataki na wato biyar a teburin gasar ajin Premier ƙwarai da gaske, wanda in ka dubi wannan teburi zaka gani ko shakka babu. Eh, ƙwarai ko da gaske. Arne Slot ɗin shi da kansa mai horaswa ne wanda ya tabbatar da cewa yanayin kakan wasan su bata kasance kaka mai muni kamar yadda mutane suke faɗa ba, inda ya bayyana cewa tabbas wannan wani taku ne a matakin da ya dace. Kuma haka ne bayanin gaskiya. Taku ne a matakin da ya dace. Kuma tabbas ya kamata su manta da irin ababen da muka gani a ƙarshen wannan kara, wanda shine abin da ya kawo musu ƙalubalen da ya sa suka dinga ɓarin maki a wasanni guda 9 da suka yi rashin nasara daga cikin 12 a lokacin da suka yi wannan gwagwarmaya. Musamman ƙarshen wannan kara, ku dawo ku ta tare gida na mene akan mutum 9 ba wani amfani, sai kuna jin tsoro. Ku fito a buga ƙwallo, ku riƙe ƙwallon, ku ga me za su yi da shi su ɗin.
Kuma musamman ƙungiya wacce kamar yadda na maka bayani a farko yanzu sun mai da hankali wajen ganin cewa sun riƙe wasanni tare da mamaye wasanni. Ba abin da za ku tsoro, ku fito ko ku buga ƙwallo. Ni kenan, ku fito kawai ku me ku buga ƙwallo cikin kwanciyar hankali alhajin Allah. Ba ma wani dogon zance. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu haka ɗan wasan ta na gaba Hugo Ekitike ɗan wasa ne wanda yake da ƙwallaye guda ɗaya har guda wato biyar a cikin wasannin uku da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Maye ne dama ai. Maye ne. Eh, Slot da ya tabbatar da cewa babu wata matsala 'yan wasan sa ƙwarai da gaske, wato Alexander Isak za a bincika shi da shi da Conor Bradley da Florian Wirtz, wanda yana ganin Florian Wirtz ma ɗan takaitacciyar matsala ne ta take ɗauke da gajiya kuma zai dawo fagen daga nan ba. Kaga Florian Wirtz ya fara tallafin zira ƙwallon sa na farko ba. Isak kuma an ce ba raunin bai kai munin da ake tsammani daga farko ba, saboda wasu suna ganin tunanin ya hallaka gwiwarsa gabaki ɗaya ne ya samu wannan ACL ɗin, to bai same ta ba gaskiya. Rahotannin sun ce raunin bai muni kamar yadda ake tunani ba, za kuma za a yi masa gwaje-gwaje a kwanaki masu zuwa domin a samu tabbacin kwanaki nawa zai yi kafin ya dawo fagen daga a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kai, Liverpool shirme ne, mu rabu da su. Yawwa, sai sun ƙara gyaruwa kafin mu ce su ba shirme ba ne. Mu dubi Man U, eh, in haura gyara tashin hankali kenan. Mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Manchester United ita za ta yi tattaki zuwa filin wasa na Villa Park domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Mu koma kalaman mai horaswa Ruben Amorim a faifin bidiyon da ya gabata. Kasan Amorim ya yi bayanai gabas da yamma, kudu da arewa. Ya yaba wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa na irin rawar da suke taka a wannan kakan wasan da mai horas da su irin gogewa da ke shi da kuma nagarcin da ke da shi. Ƙwarai ku da gaske. Amma shi ma Amorim ɗin ya cancanci a ba masa ai. Saboda kusan yanzu ƙungiyar ta Manchester United ne da take zira ƙwallaye, haka ita ma Aston Villa take zira ƙwallaye. Saboda jerin ƙungiyoyin guda biyu, alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa suna cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko wanda suka fi taka rawa wajen zira ƙwallaye a wannan kakan wasan, tare da haɗa damammaki da kuma haɗa damammaki a cikin waɗannan wasanni da suka fafata, musamman idan har ya zama da cewa an shiga gabansu a wasanni. To Man U kan ma ba shiga gabansu ba ma ya gari. Wallahi su ana suna baya ma, ko in ce suna gaba ma ba za su tare gidansu ba. Su kawai haɗa damammaki shine damuwarsu. A je a zira ƙwallo a raga. A yi ta fafutuka. To a wannan karan abin da za a yi kenan. Hauragiya za a yi sosai in ga maka. Tashin hankali iya tashin hankali. Za a yi wannan ba ta kashin 100% a cikin wannan kara. Za a tashi a faɗi ba. Wasan in sai an tashi kawai shine zaka samu ainihin sakamakon yadda wannan kara zai kasance. Amma kaga yanzu abin da zaka jira kawai shine ka kalmar shi kafafun ka jira abin da zai je zo a wannan kara. Saboda tabbas za a yi wannan hauragiya ko shakka babu a cikin wannan kara. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa daga matakin da ya zama da cewa an shiga gabanta a wasanni ta ƙwato maki 15, wanda ake tunanin sun gudu mata, ta ƙwato maki 15 bayan an shiga gabanta. Ita ko Man U ta yi watsi da maki 10 ne bayan ta shiga gaban jerin ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan wasan. Amma ka san me, wannan kara ina kallon sa ta wani ɓangare, saboda rawar da Man U take taka a wajen gida rawa ne wanda in ka duba za ka cewa ba ƙwarin gwiwa. Karawansu da Nottingham Forest kunnen doki, ko daga Liverpool ma sun doke Liverpool, sun yi kunnen doki da Nottingham Forest, sun yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina ne ni ko bayan Nottingham Forest ɗin a kuruwa Tottenham, tabbas kunnen doki da Tottenham. Sai suka je karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, suka doke Palace a Selhurst. Ƙwarai kuwa, kaga sun je Wolves wasan su ne gabata ma sun yi nasara. Wasanni biyar kenan a jere a gasar ajin Premier a wajen gida, Man U ta yi nasara a uku daga ciki, ta kuma yi kunnen doki guda biyu daga cikin waɗannan wasannin ko shakka babu. Abu ne mai kyau. Ƙwarai, wanda ya nuna cewa sun fahimci me ake buƙata domin ganin cewa ƙungiyar su ta dinga samun nasara a cikin gida ko in ce a wajen gida. Sosai ma kuwa, Aston Villa ƙungiya ce wanda yanzu haka a wasanninta a gida a jere a jere tana neman nasaranta na 10 ne a jere a dukkan gasanni kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za ta zama karo na farko a tarihi da ƙungiyar ta Aston Villa ta samu nasarori a wasanni takwas a jere a gasar ajin Premier idan har suka doke Manchester United. Amma kuma Man U ya kamata ta kalli abin ta babbar fuska ne. Ya ta kalli hoton babban hoto za ta kalla na cewar in suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa sai rage tazara da tsakaninsa da jerin ƙungiyoyi waɗanda suke tunanin za su yaƙin karkarewa a gurabe masu kyau a wannan kakan wasan. Ƙwarai kuwa, abu ne mai kyau in har suka samu nasara za su inganta damar da suke da shi na ganin sun karkare a cikin jerin ƙungiyoyi biyar shida na farko a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ka kalli ɓangaren tsaron bayan zai ka tausaya musu ba. Musamman irin ƙwallon da ake zira musu karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth ɗin nan ma. Shi da kansa Amorim yake wasu sun kalli ababen kuma suna ƙoƙarin gyarawa, nake to shikenan. Amma fa wannan karan ma ba ma Carlos Casemiro gaba ki ɗaya. Ba Bryan Mbeumo.
Ba ɗan wasan Amad Diallo, babu Mazraoui. Ɓangaren hannun dama ta tafi babu ita. Wataƙila dama ne ga Kobbie Mainoo ya dawo wannan tawaga, kuma ina ganin yanzu shine lokacin da Amorim idan yana so zai buga wannan 'yan wasa huɗu a baya, huɗu a tsakiyar fili da kuma mutum biyu a gaba. Benjamin Sesko da ɗan wasa Matheus Cunha. Tsakiyar fili kana da Kobbie Mainoo, Mason Mount, Bruno Fernandes, sai wane ne ma? Ugarte? Eh to zai iya saka shi. Manuel Ugarte shikenan. Kaga ta cika mutum huɗu. To bayan na ɓangaren tsaron baya, lamba 3 in kana so zaka iya amfani da Luke Shaw, zaka iya amfani da Patrick Dorgu, zaka iya saka wane ne kuma Tyrell Malacia ma yana nan. Ƙwarai kuwa. Ɓangaren tsaron baya ta tsakiya in kana so ka sa Lisandro Martinez, Ayden Heaven ɓangaren wato ɓangaren hannun hagu a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Hannun dama kana da Leny Yoro, idan Matthijs de Ligt ya murmure ma zaka iya saka shi. Ƙwarai ku da gaske. To lamba 2 in kana so ka tura Yoro wurin, in kana so ka saka Diogo Dalot a wannan wurin, lissafi da ya rage gare ka. Amma da zai wuya ma Ruben Amorim ya amfani da wannan tsarin da ne bayani na gaya maka. Uku ɗinsa zai buga 3-4-3 kawai, ba abin da ya dame shi. Ƙwarai kuwa, Luke Shaw da shi da ɗan wasa Ayden Heaven da kuma Leny Yoro, magana ya riga da ya ƙare kawai. Diogo Dalot, Patrick Dorgu, ya mu je zuwa. Sai don kuma Lisandro ya murmure ne to zai iya buga, magana ya riga da ya ƙare. Tsakiyar fili Fernandes da Kobbie Mainoo, sai kuma ɗan wasan gaba Benjamin Sesko, ɗan wasa wato Matheus Cunha, sai kuma Joshua Zirkzee wataƙila. Shikenan sai a je zuwa gani. To amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Manchester United, tunda mun ji bayanin cewa Amorim ya riga atisaye da waɗannan 'yan wasa da salo daban-daban. Za mu jira mu ga wani salo ne zai amfani da shi. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta da za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.